Tare da cewa shi salatin kayi shi tsab, amma ƙara kalmar sayyidina bata halatta ba, saboda akwai masu zangayi waɗanda sai ce shi baya iya cewa Muhammad ne sai ya ce sayyidina. Sai mu ce, ala gafarta mala, in ka zo karatun Alkur'ani ya kake cewa? Cewa kake sayyidina Muhammadun Rasulullah, ko cewa kake Muhammadun Rasulullah? Cewa kake wa amanu bima unzila ala sayyidina Muhammadin, ko wa amanu bima unzila ala Muhammadin? Saboda haka ku kiyaye jama'a, abinda al-Imam al-Qurtubi yake faɗi a nan shine duk abin da ka ji an ce mana nassi ne na shari'a, to ko dai ya zama ana bauta Allah ne da saƙon da ke ciki, to ma'anar kenan. To anan ba lallai sai an riƙe lafazin ba, ko kuma ana bautar Allah ne da lafazin, to dole ne sai an kiyaye. Da wannan ne za ka gane faduwar mazhabin Hanafiya, waɗanda suka ce ana iya fassara ayoyin Alƙur'ani da surorin Alƙur'ani a yi sallah da su. Don haka lokacin da ƙasar Taki ta mallaki duniya a ƙarƙashin daular da ake kira daular Uthmanawa, wato Ottoman Empire, a wannan lokaci sai aka samu ainihin suna yawo suna yaɗa wannan mazhabin nasu. Na haka za a iya rubuta mutum Suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai a fassara mishi ita da yaransu, sai ga yana sallah. Da haka yanzu a ƙasar Makka in ka tafi wurin aikin hajji, akwai waɗanda za ka je ka samu komai da suke a aikin hajji da yaransu suke, har talbiya. Kana zaune sai ka ji wani ya zo yana wani gwalangwalan. A'a, gwalangwalan ɗin da ka ji yana yi talbiya ce aka fassara mishi da yaransu ya zo yana yi. Wani ya zo sallah, karatun sallah da yake da yaran shi yake yi. Mazhabi ne na Hanafiya, amma kuskure ne, domin ita karatun Suratul Fatiha ta'abbudi ne. An gane lafazin, lafazi ne tauƙifi, yadda ike haka ake yi.